Eh, kira na kullun shine dai mu haɗa kanmu, saboda an haɗa kai dole an bai zo ba. Duk rigimar da ake ciki abu ɗaya ne. Wani kowa yana da hasada, amma wani ba ya dannewa. Ita hasada control ɗinta ne rigima, ba wai an ce baka da hasada ba ne. Ko da kai da ƙaninka kuke neman abu, ka fi so ka samu, ka gane, shi ma kuma yana so ya samu. To in fa ya samu ɗin nan baka ji daɗi ba, hasada ce. To control ɗin ne rigimar. To mutanenmu yawanci ni abin da na fahimce su, ba wai suna gudun censorship ba ne, suna hasada ne da ko wanda yake riƙe da ita, wanda yake ita kuma ɗan cikinmu ne, Allah kuma ya ba mu shi a matsayin shugaba, sai ka ce kuma kana hasada da ɗan uwanka, ka gane? To ai an san akwai wannan. To in akwai hasadan ma rufewa za ka yi, ka gane? A yanzu wannan kujerar ina mun fito takara da Afakallahu, ai zan so a ce ni na samu. To in ya samu sai in ce Allah ya sanya alkhairi, maimakon a ce ni ban samu ba shi bai samu ba. To mu mutanen mu ina ganin abin da yake kawo wannan yawanci su kenan, su suna ganin Afakallahu wannan abokinsu ne, ka gane, abokin zaman su ne, abokin yawon su ne, abokin sana'ar su ne, amma yanzu ya zama shugaba, ya za a yi a ce umarnin da ya bashi za a bi? Kuma wannan umarnin Allah ne. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, ba mutum nawa ne a Kano, amma mutum ɗaya ne zai gwamna, mutum ɗaya ne mataimakin gwamna. In ka ce kana gaba da wa'incan fatuwar da Allah kake yi, saboda shi ne ya bashi, tunda ba duk ƙarfin shi da wani kamfen ɗin shi ba zai sa ya bashi ba. Shi ne ikon Allah ne ke tabbata akan mutum in ya ce kun fai kun akan shi. Saboda haka duk wanda bai zo ya bi wannan tsari ba, ko kuma bai goyi bayan wannan tsari ba, kar ka ɗauka wai ko wani shi hasada ce a ran shi akan wannan. Saboda harkar fim ɗin nan, duk inda zaka je ka yi, duk inda zaka je ka yi ta, in ka zo dole in ka ga Afakallahu sai ka ce shugaban yan fim ne. Shugaban fim ɗin fa wanda aka ma rijista garanti, rijista wanda gwamna wanda Allah ya zaɓa a jiha, ka gane, ya bashi, ya ce shi kuma ya riƙe wannan ɓangaren. To kaga in ya zo ya ce maka a zo a gyara nan, shi kuma ya san sirrin harkar nan, shi ya ce mu zo mi kaza, mu zo mi kaza. Yanzu in ba dan shi yana nan gurin ba, yanzu tunanin a zo a tantance abun nan, kowace ƙungiya an ce ku kawo ƙungiyar ku, wannan ya kawo listin shi, wannan ya kawo listin shi, an fi shekara 10 an kasa. Sai ya ce to a zo a haɗu gaba ɗaya, kowa ya zo ya individual. Maimakon in ka tafi yanzu, in za ka tafi Jigawa sai a kama ka, aka ce kai waye, sai ya ce ni darakta ne, me shaida ka? Kawai sai fara wuni wuni.
Sunana Ayatullahi Tage. Wato ina so ku ɗungumo ku biyo ni, ku zuba min ido ku ji me zan faɗa. Kun san duk inda kuka ji an ce sirri, to akwai wani al'amari ɓoyayye fa a ciki wanda ya kamata jama'a su sani. To in dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media, sai ka tsaya ka zuba ido, ka yi tunanin jaka a saman ruwa ba tunaninta a cikin ruwa ba, saboda jaki duk girmansa bai iya ruwa ba. Sai kun zo Sirrinsu Media za ku more da kallon abubuwa masu matuƙar ba da nishaɗi da kuma faɗakarwa. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa in kun shiga YouTube ɗin wayar ku kun rubuta Sirrinsu Media. Ni kuma da sai ku tarkato, sai ku biyo ni, sai ku sa sama min ɗan wake mai yaji.